To wannan mai gadin son ake yi sai an kore shi ya hita daga bakin inda yake gadi, sannan a shigo da kayan. Ana shigowa da kayan, sai a ce mai gadi ya dawo. To me kake tunani yau da gobe, yau da gobe, idan ana shigowa da kayan nan, me kake tunani zai faru? Ka san cewa ka wata rana sai an shigo da mugayen kaya ko da bindigogi ne. To haka yake a kwamfuta. Muddin za ka rufe real time protection ko kuma Windows Defender, sai ka shigo da wata software. Don saboda duk software ɗin da ta ce ma ni ba na yin aiki akan kwamfutan ka sai ka rufe real time protection. Shi sa za ka ga mutane da zarar sun saka software, virus zai cinye. Saboda me? Virus yana kallon wannan real time protection, yana kallon wannan a matsayin virus. Amma a haka wani mai kwamfuta zai zo ya ce kuma a sa mai antivirus. To na ji an samu, za a samu antivirus. Shin wani antivirus za a saka maka? Avast Security ko kuma SmartDAP ko kuma wanne? To duka waɗannan mutane ne fa suka zauna suka ƙirƙire su. ‘Yan uwanka ne suka zauna suka ƙirƙire su. Kuma ka wasa irin waɗannan antivirus su riƙa yin scanning ɗin kwamfuta ka, za su iya ɗaukar bayananka. Idan na ce bayanai, ba irin kwamfuta kawai irin wadda ake downloading da ita ba. Akwai kwamfutoci waɗanda ake amfani da su wajen yin programming language, wajen gina software, JavaScript da dai sauran duk wani kalar programming, da kuma waɗanda ake aje bayanan banki, takardun ofis da dai sauransu. Ba wai 'yan kwamfuta irin wanda ake turawa a kawai ba. Saboda idan ya zamanto kwamfutan ka waƙa ne ma kawai kake tura ta kai da sauƙi, amma duk da haka bai dace ka je ka saka waɗannan software ba. Idan dai har kana amfani da Windows 8, Windows 10, Windows 11, ba ka buƙatar wani antivirus. Me za ka yi da shi? Me za ka yi da antivirus? Ita kankan tana zuwa da nata wanda kamfanin, yanzu misali kamfanin Microsoft, duk girman kamfanin sai shi kwamfuta ya saka mata komai amma ya kasa tsaro. Kai kana ganin haka yayi? Sai can wani na gehe, wani ɗan ƙaramin developer, sai ya zama ya developing ɗin software ɗin SmartDAP haka kurum sai ya kawo, sannan ya ce sai kasa kwamfuta ka zamanto tana da tsaro. Kana ganin haka nan ya make sense? Kana ganin ya dace a ce mutum ya gina katafaren gida gudan babba, amma a ce baya da wani asalin masu gadi ko kuma asalin masu kula mai da gidan? Ai ko da babu CCTV camera, to ina tunanin ba za a rasa wasu manyan bodyguard da su kuma manyan 'yan escort da ke bibiyar shi ba. Ai ka san ba zai yi ba. To da haka duk wanda da Windows 10, Windows 11, ka daina batun ma antivirus. Ka tsaya ka yi amfani da real time protection na kwamfutar naka, yana nan a cikin kwamfutar ka. War ka je ka yi left click ɓangaren dama ɗinka, ka danna ɓangaren logo na alamun shiga cikin antivirus ɗin nan, za ka ga inda za ka shiga cikin Windows Threat, sai ka faɗa cikin real time protection. Daga nan kuma in kana so kana zuwa kai typing ɗin Windows Defender kawai, za ka gan su ga su nan. Wanda ba sai ka je kana ta wahala kanka wai kai za ka sa wai antivirus. Me za ka yi da antivirus? In ma shi wani ya zo da memory ya ce ka tura mishi antivirus, ba yan mamaki ba ne. To amma kai da kake amfani da kwamfuta, ya kamata ka sani akwai wanda kamfanin Microsoft ya baka kyauta kuma mai ƙarfi, wanda shine da inganci da sahihanci. Amma ka daina wahala kanka wajen cewa za ka sa antivirus ko kuma za ka sa wani abu. Yawwa, na gode. Na ji ga amarya can na magana. Wani abu da daɗe yana bani mamaki, za ka ga mutum ya zo da memory card a wurin mai kwamfuta wai ya ce a sa mishi antivirus. Kai kuma mai kwamfuta, saboda kai ƙwaro ne, sai ka amsa ka ce wai za ka sa memory antivirus. To ba ma duk wannan ba. Babban abin da ke bani mamaki, kai kan kanka mai kwamfuta wai sai ka ce wai ka samu kwamfuta antivirus. Alhalin su kan kansu antivirus ɗin nan mutane ne suka zamna suka ƙirƙire shi. Yawanci kuma 'yan ƙasar ka ne su suka zamna suka ƙirƙire shi. Wanda wannan antivirus ɗin yana iya ɗaukar data ɗinka. In wani ce data, ba ina nufin MB 10 ko MB 1 ko 1 gig ba. Yana iya ɗaukar bayanan kwamfutan naka. Yawanci duka wata kwamfuta da an ka ƙirƙira tana da nata antivirus wanda yake mai ƙarfin gaske, musamman kaman real time protection da kuma Windows Defender. Waɗannan antivirus ne wanda kamfanin Microsoft ya hidda, waɗanda kyauta ne, sannan sukan zo a kowane window. Wanda musamman idan har za ka buɗe wani abu hakan nan ko kana so ya yi ƙarfi ka rufe, amma ka sani duk wani software da za ka install, in dai har yana requiring ɗin ka rufe antivirus, to ka sani ba za a rasa wasu abu da ake cewa malwares a cikin shi ba. Wanda waɗannan abubuwan sukan iya yin corrupting ɗin wasu sauran files naka, sukan iya ɗibar data naka.